Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da wata fa'ida wanda muke kyautata zaton zai amfane mu gabaki ɗaya. Duk wanda yake neman buɗi na al'amura ko na kasuwancinsa ne ko kasuwanci yake son ya yi baya da jari ko kullewan lamura, to zai iya yin wannan fa'ida da za mu yi bayani yanzu. Fa'ida ce da take da tasirin gaske, tabbas ba za ka taɓa yin wannan fa'ida ba face sai ka ga sauyi a rayuwanka, sai ka ga ci gaba, sai ka ga biyan buƙata. Ya ake wannan fa'ida shi ne bayan mutum ya gama sallansa na nafila ko na farilla, to zai karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 21. Bayan idar da karanta bismillah ƙafa 21, sai ya karanta inna fatahana lakal fatahan mubina ƙafa 7. Sai ya karanta wa azin fin nasi bil hajji ya'tika rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik ƙafa 7. Bayan nan sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad waftah li kulli babin mughlaqan bi salati ala Muhammadin wa ali Muhammad, shi ma sai ka karanta ƙafa 7, sai ka ambaci buƙatanka. Tabbas duk yadda lamari ya kulle, duk yadda kasuwancinka ba ka samun jama'a, ba ka samun masu kulawa, da izinin Allah za ka samu. Har wala yau mata da suke neman mijin aure ko suke fuskantar matsalan ba masoya suna son kuma su yi aure, za su iya yin wannan fa'ida da izinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta su da miji, kuma miji na gari, musamman idan suka dage suna yin wannan addu'a. Na san wani zai iya tambaya ce to tsawon wane lokaci za a yi ana yi? Ana son ka yi shi tsawon lokaci mai yawa, kana iya ɗaukan sati 2, sati 3, kwana 41 kana yi kullum. Domin zurfafa a cikin addu'a yana daga cikin abubuwa da suke tasiri wajen mutum ya ga biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar ku manta kamar yadda kuka saba, ku yi mana sharing wannan bidiyo, sannan ku yi liking, sannan ku yi comment domin ƙarfafawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.